Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ina so in yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ina so in yi kira da babban murya ga malaman musulmi da kuma musulmin ƙasar nan baki ɗaya. Muna so mu jaddada wasa da muke da addini, domin a yau wannan wasa har ya kai ga za a tara malamai an ce wai 60,000 a Abuja domin a yi wasa da ƙur'ani. Ina so mu tuna an yi zaɓe irin wannan na Muslim Muslim a 1993, 1993, tsakanin Abiola da Bashir Tofa. Abiola sun tsaya tare da Kingibe wanda yake musulmi ne. Wannan shine na farko da aka yi Muslim Muslim ticket. Aka yi wasa da musulunci. Zaɓen nan ya zo ya zame mana fitina a ƙasar nan, aka yi ta rikice-rikice iri-iri. Waɗannan rikice-rikice suka koma tsakanin Janar Abacha wanda yake shugaban ƙasa da kuma ƙungiyoyi waɗanda ke goyon bayan Abiola da kuma Janar Shehu Yar'Adua wanda yake shugaban jam'iyyar SDP na wannan lokaci. Aka tara malamai 8 ga watan Nuwamba 1997, aka sauke ƙur'ani sau miliyan 1 a Abuja. Ana sauke ƙur'anin nan 8 ga wata a Abuja, 8 ga watan Disamba, wata ɗaya daidai, Janar Shehu Yar'Adua ya rasu a kurkuku. Daidai wata 6, wato 8 ga watan June na 1998, Janar Abacha ya rasu. Kuma wata 8 ɗin ga Julai, wata ɗaya daidai bayan rasuwar Janar Abacha, Chief Abiola ya rasu. Waɗannan dama rikice-rikicen tsakaninsu ne. An so a yi wasa da ƙur'ani, kun ga abin da Allah ya yi. Bana kuma an yi zaɓe irin wannan na Muslim Muslim ticket wanda aka yi shi 2023. Ina tuna mana wancan 1993 aka yi shi. Ga yanan shi kan shi wannan mun ga irin fitinu da masifu da tsadar rayuwa da rashin lafiya da abubuwa da ke ta faruwa. Maimakon mu rungumi Allah mu koma gare shi mu ta istighfari, sai za mu maimaita abin da ya faru a baya. Wai mu tara malamai 60,000 a tafi a karatun ƙur'ani a Abuja. To ina nanatawa babban kira na ga malamai, a ji tsoron Allah, a tuna wasa da addini har ya kai ga wasa da ƙur'ani wanda magana ce ta Allah, ya zama ana wasa da Allah. Don haka, don Allah, don annabi, mu yi istighfari, mu ji tsoron Allah, mu bar wasa da addini. Mu ci gaba da roƙon Allah ya ƙare mu da lafiya da zama lafiya, kuma ya taimake mu mu gane yadda za mu yi maganin waɗannan fitinu da ke kawunanmu, ba mu ƙara wasu fitinun ba. Wassalamu alaikum wa
Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alqa'il man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, alqa'il man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa musulmi, barkanmu da warhaka. Wani takaitaccen bayani ne kuma nasiha da malaman 'yan izala wanda suka yi kaurin suna, kuma ainihi ma sunan kungiyansu Shine Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. To amma yau ala aks abin ya juya. Izalatu Sunna wa Iqamatul Bid'a. Yanzu sunan ya zama ya canju. Wasu wannan akida kullum Allah yana tona musu asiri, karara tana bayyana, su ne cikakkun 'yan bidi'a. Gashi nan wannan shafi ne na Dr. Bashir Aliyu Umar. Gashi taken muhadaran da yanzu suke yi, makon sahabbai karo na biyu. Makon sahabbai. Wai, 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 masa suka ce an ki cin kare ne ko an ci dila ne ko an ci dila an ki cin kare ne. To gashi nan dai Hausan yadda yake. Ba cinya ba kafan baya. Shi yasa a taken na ce kuma waye yake gabatar da karatu? Professor Sani Rijiyar Lemo. Wa ala ra'asihim. Wa ala ra'asihim Professor Sani Rijiyar Lemo. Wanda ya ce maulidi bidi'a ne. Ya zo yana maulidin sahabbai. Don girman Allah ina hankali. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa amma za ba'd al-haqq illa dalal. Menene bayan gaskiya in banda bata? Ku kafirta al'ummar musulmai shekara da shekaru. Akan maulidi da suke yi, kuka ce bidi'a ne, da cin abincin maulidi gwara cin abincin Kirsimeti. Duk wanda ya yi maulidi wuta zai tafi. Kuka ja man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu huwa raddun. Kuka ja kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Yau kuma a zo a same ku kuna makon sahabbai. Makon sahabban nan gashi nan sun rubuta da kansu suka ce karo na biyu. Ko bara ne ko bariya sun yi makon Shehu, makon sahabbai. Yanzu kuma sun zo sun maimaita na biyu. Duk a duniya da aka fara makon sahabbai wannan shine karo na biyu. Kuma abin da ake challenging ɗinmu shine cewa maulidi manzo Allah, Allah ba inda ya ce a ce a yi a cikin Alkur'ani. Maulidi manzo Allah, Annabi Muhammadu bai taba yi ba. Sahabbai ba su yi ba. Har suna goranta mana cewa ku kun fi sahabban manzan Allah son manzan Allah ne. Ku kun fi matayen manzan Allah son manzan Allah ne. Ku kun kai ƴaƴan manzan, ku kun fi ƴaƴan manzan Allah son manzan Allah ne. To wayannan duk ba su yi ba, ku kun zo kuna maulidi. To yanzu da Allah, wannan wani irin rashin jin kunya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna mimma adraka nas min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Yana daga cikin abinda mutane suka riska daga zantuttukan malamai da suka gabata, daga cikin zantuttukan annabawa da suka gabata, cikin abin da mutane suka riska cikin zantuttukan annabawa da suka gabata shine iza lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan mutum ba shi da kunya to ya aikata duk abin da ya ga dama. Mai kunya dai a kasan nan ba zai fito yayi wai makon sahabbai ba, ya ki yin maulidi manzo Allah ya zo yana makon sahabban manzon Allah. Mutumin da ya ce in ka yi sabon gida karanta Alkur'ani a ciki bidi'a ne saboda manzo Allah bai yi. Mutumin da ya ce idan an yi mutuwa haramun ne a karanta Alkur'ani mai girma. Sani Rijiyar Lemo, Sani Rijiyar Lemo, man Sani, man Sani, me za ka faɗa ran da Allah zai ce maka wa kifuhu innahu mas'ul? A sayar da kai, kai abin tambaya ne. Addini ya zama kawai son zuciyarka shine addini? Eh? Abada Allah. To, kun gudai. Yanzu Allah ya ce ma fartna fil kitabi min shay'in, ba abin da muka bari a cikin littafin. To ba inda Allah ya ce a yi makon sahabban manzon Allah a cikin Qur'ani daga Bakara har Nasi, ma anzalallahu biha min sultan. Allah ba inda ya ce a yi taro, a yi taro na sahabban, makon sahabban manzon Allah, babu shi.
Babu shi. An fahimci zancen? To saboda haka don girman Allah, idan Allah ya tambaye ku a ranar kiyama, to ga dai hadisan da kuka karanta, kuka ja mana, kuka kafirta mu, kuka mushrikantar da ku, mu kuka bidiyantar da mu, to shi yau za mu karanta muku da ayoyin. Allah ya ce fa ma za ba'd al-haqq illa ad-dalal. Menene bayan gaskiya in banda bata? Yanzu kuma har yanzu fa, yanzu shugaba Balalau da wasu ƙungiyoyin sun ce za a taru a yi saukan Kur'ani a Abuja. Shi ma ita wannan kam ita sabuwar bidi'a ce wanda nan gaba za a yi ta. Wannan an taba yi a bara, yanzu kuma aka zo bara aka fara ta. Makon sahabbai ga Sani Rijiyar Lemo, shugaban kafirta mutane, shugaban bidiyantar da mutane, shi yake gabatar da lacca a jiya. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To Allah ya ce ma farta fil kitabi min shay, ban bar komai ba. Yanzu kuna tsammanin cewa annabi ya bar wani abu kenan? Yanzu kun kirkiro wa Allah wani abun da bai sani ba kenan? Kun kirkiro wa manzon Allah abun da bai sani ba kenan? Allah ya ce ma farta fil kitabi min shay, kabo da kabo za mu yi muku. Ka fahimci zancen? To dan girman Allah, Allah ya ce fa in tanaza'atum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan aka samu a koma wajen Allah. To yadda kuka ce maulidi nan annabi bai yi shi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, tabi'i tabi'ina ba su yi ba. To wannan ita kuma kaga ba mu kai ma, ba a kai ma a yi magana kanta ba. Yau da kuka kirkira makon sahabbai yau shekara 2 kenan, bara kun yi, bana kuna yi, gashi yanzu. La haula fi shiyatillahi. Kuma Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Wannan ayan duk kun ja mana shi. Lokacin da kuke so ku mushrikantar da mu, lokacin da kuke so ku kafirta mu, lokacin da kuke so ku bidiyantar da mu, yau gashi aya tana magana akan ku. Masani, masani, a ji sauran Allah, masani, masani, a ji sauran Allah. Eh? Ya za a yi ka ki maulidi manzan Allah ka zo kana maulidi sahabbai? La haula fi wannan maulidi dakikanci ne masani. Eh? To gashi da abin da Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqiman. Wannan tafarki nawa ita ce mikakkiya hanya, tafarki guda ɗaya ta mustaqim, fattabi'uhu, Allah ya ce ku bi shi. Wala tattabi'u subula, kada ku bi ƙananan wasu hanyoyi, fatafarraka bikum amsali, wanda ya tara rabu a hanyoyi. Yanzu kaga wannan kun kawo wata hanyar da annabi bai san da shi ba, su sahabban ba su san da shi ba, su sahabban ba su san da shi ba. Allah da annabi karamakallahu, ina za a je? Ba kwa jin kunyan Allah, ba kwa jin kunyan manzon Allah, ba kwa jin kunyan sahabban Allah ku yi masa kariya, kuma ba kwa jin kunyan mabiyan kuma. Ku kuka ce kuka ɗaura su kan wannan ayoyin, kuka ɗaura su akan hadisin man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Yau ku zamanto a idon mabiyanku ku cikakkun makaryata azzalimai, ku zamanto a idon ƴaƴanku da matanku ku tantirin makaryata ne. Haba man sani, man sani, yaran suna karatu ba, mabiyanku ɗin suna karatu ba. Da Allah ina aka samu makon sai bai kai ma a yi tambaya ba. Gashi nan makon sahabbai karo na biyu mai taken matsayin annabi sallallahu a idon sahabbai. Mu muka ce to muna maulidi wanda ya zo da sallah, wanda ya zo da azumi, wanda ya zo da zakka, wanda ya zo da hajji, wanda shi ya koyawa sahabban ladabin zama da su ɗin, zama da manzan Allah shi ya koya musu, wanda ya zo da dukkanin kyawawan ɗabi'u, Muhammadu Rasulullahi. Muka ce za mu yi mai, kuka ce haramun ne, bidi'a ne. Yanzu kuma ku zo ku ce za kuna makon sahabbai. To ina makon manzan Allah? Ina makon manzan Allah? Eh? Ina makon manzan Allah?
Da yake babu mamaki ba ne, lokacin da muna maulidin manzala, shi man Sani kuma ya zo ya fito yana maulidin Ibnu Taymiyya. Kaga Ibnu Taymiyya shine annabinsa. To saboda haka Allah ya ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. To ana Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, fa huwa raddun. Man ahdasa fi amrina haza, duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan addinin namu, ma laysa minhu, wanda da bata cikinta, shine ya kirkira da kansa, kwakwalwar kansa ya zauna ya kirkiro. Su suka zauna suka kirkira maulidin sahabbai, sun sake kirkiro saukan Qur'ani a Abuja, ma laysa minhu. Allah ya ce fa huwa raddun. Sani Rijiya, billahi da Allah ya mayar maka kayanka, don ku kuka ja wannan hadisin akan magoya bayan. Kun kirkiro makon sahabbai. In ma kuma kuna yi ne saboda makon Shehu Ibrahim da ake yi a Kano. To kaga yanzu kun bata, kuma kun biye mana, kun zama yan bidi'a. Mu da ma kun ce mu yan bidi'a ne, muna maulidin manzon Allah, muna maulidin shehinanmu. Yanzu ana za a yi maulidin Shehu Ibrahim in ya ranar Asabar a Kano. Yanzu ana cikin makon za a yi kuma a Bauchi. Yanzu kuma ana cikin makon Shehu Ibrahim a Bauchi da Kano duka. Bari kuma ku kirkiro, a'a to mun zama ɗaya da ku kenan. Ababa Sani, Ababa Sani, ya addini za a yi addini cikin karairayi. Yanzu dai mu da ku duk sama kal. Wallahi aji kunya man Sani, rijiyan ilimi, rijiyan hadisai. Prof. Muttafaqun alai, wannan hadisi Bukhari da Muslim duk sun ruwaito malam. Akran kala, ko ka manta da hadisi, ko kuma hadisin ne yanzu ta daina aiki? Tambaya akar makallahu, wai shin hadisin ne yanzu ta yi isfiya ta daina aiki, ko kuma kun zama cikakku yan bidi'a? Hadisi dai muna nan mun san har yanzu tana nan a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Yanzu gashi nan muttafaqun alaihi. Manzo Allah ya ce an karbo daga Nana Aisha, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin addini wanda babu shi a cikin al'amarinmu, fa huwa raddun, mun mayar masa kayansa. Allah ya mayar muku da makon makon sahabbanku, saboda babu shi a addini, ku kuka kirkiro. Yanzu wannan karo na biyu kenan kuna yi, wanda Allah bai san da shi ba, ba umarnin Allah, ba umarnin manzon Allah. Sahabban da kuke yi musu su ma ba su yi wa kansu ba. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata ruwaya ta Imam Muslim wanda ya kadaita, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk mutumin da ya aikata wani abu wanda babu umarninmu a ciki, ba ma anzalallahu biha min sultan, ba inda Allah ya ce ai makon sahabbai. To da Allah, da maulidin manzala da makon sahabbai, wanne ya fi ma ɗaukan hankali? Wanda ya ce maulidin manzan Allah bidi'a ne, mushrikanci ne, kafirci ne, yaso kuma ya zo yana makon sahabbai. Ba dan manzan Allah da ba samu sahabban ba fa. Ba dan manzan Allah ba sayyidina Abubakar, ba dan manzan Allah ba sayyidina Umaru, ba dan manzan Allah ba sayyidina Usmanu, ba dan manzan Allah ba Sayyidina Aliyu, ba dan manzan Allah ba kaf gaba ɗaya sahabbai ba a same su ba. Kaf sinan nula a marasa almakiya annabi ba. In ba kiyayyar annabi ba, ya za a yi a ce ka ki maulidin manzan Allah kuma ka zo kana maulidin sahabbai? Maulidi ne a fake, gashi sati za a yi ana yi makon sahabbai. Kuma abin da in mun zauna a maulidi za mu faɗa shi ne ake faɗa a yadda sahabbai suka zauna da yanzu gashi taken zaman da aka yi jiya ma, matsayin annabi sallallahu alaihi a idon sahabbai. To kaga irin wayannan duk kowane maulidi muna karanta su. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi Wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. A farkon ayan ma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ba wani abu da za ku zo ku faɗa wanda bai faɗa. Wannan ayan duk ta sauka akan irin ladabin da sahabbai ya kamata su yi a gaban manzon Allah. Duk mun faɗa a wajen maulidan manzon Allah. To kaga yanzu ina maganan sunna? Makaryatan banza, azzalumai wanda ba sa tsoron Allah. Haɓa sani, an sani. A ce a karanta Qur'ani sukutum mutum ya yi sabon gida bidi'a ne, sannan ka je ka zauna a makon sahabbai kana karatu. Ya salam, mu je gaba. Kaga man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Hadha alhadisu min usul ad-din wa qawaidihi fayahtaju bihi fi ibtali jami'il uqud al-manhi anha wa fi radd al-muhdathat wa jami'il munhiyat. An bai zancen? Wa an Jabir radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza khataba ihtamarat aynahu wa ala sautuhu washtadda ghadabuhu hatta ka'annahu munziru jayshin yaqulu sabbahakum wa masakum wa yaqulu bu'istu ana wa sa'atu kahataini wa yaqrinna bayna asabi'aihi sababata wal wusta wa yaqulu amma ba'd fa inna khayral hadisi kitabullah wa khayra hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdasatuha wa kullu bid'atin dalala. Summa yaqulu ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi man taraka malan fali ahlihi wa man taraka daynan aw daya'an fa ilayya wa alayya. Rawahu Muslim. Ajigo manzo ce amma ba'd fa inna khayral hadisi kitabullah, fa inna khayral hadisi kitabullah wa khayra hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yayyan zance shine littafin Allah, ba wani zance da ya kai Allah. Saboda haka Allah bai ce a yi makon sahabbai ba daga Bakar Hannasi, babu. Ma anzalallahu biha min sultan. Wa khayra hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fiyayyen shiryarwa shine shiryarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba inda ya ce bayan na mutu da bayan na koma ga Allah da shekarar 1445 ko da shida, 45, a zo a taru, ko da huɗu shekarar da ta gabata kenan, a zo a taru a yi makon sahabbai, ba inda manzon Allah ya ce haka. Daga kun bar koyarwar Allah, kun bar koyarwar manzon Allah, kuna nuna wa duniya ku dakikai ne, kuna nuna wa duniya ku makiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. Bai kamata wanda ya ce ba zai maulidi manzon Allah ba ya zo ya yi makon sahabbai. Bai kamata. Ba aikin hankali, babu sense. No, ba sense a cikin lamarin. Ban sani, ku ji tsoron Allah. Ban sani. An bayyana zancen? Wa sharral umuri muhdasatuha. Sharri ala shine kirkire kirkire, kirkire kirkire, kirkire kirkire. Kun kirkiro gasan Alkur'ani. Ban sani. Kuka rufe idon ku kuka zauna saboda akwai samun. Ban sani, kun kirkiro tafsiri watan Ramadana. Ma anzala biya min sultan. Kun kirkiro koyar da mataye mutane da daddare. Man sani, kun kirkiro mace ta shiga ta zauna a masallaci ta yi tafsiri wanda tana haila. Matan da suke zuwa su saurara suna haila. Man sani, kun kirkiro nisa'u sunna, mace ta tashi ta tafi wani gari tafsiri sai kuɗin har da matayen mutane, wai nisa'u sunna. Ta ji sinannu. A ina manzo Allah ya kafa nisa'u sunna? Kuka zo kuka kafa gasan Alkur'ani. Ku ɗauki yaran mata balagaggu da matan mutane ku tafi da shi wasu jihohi Ku je kuna shiga da su lungu-lungu, kuna shiga da su hotel-hotel. Yanzu gashi watan Ramadan ya kama malam. Za ka tattara ka bar Kano, ka je Bauchi a Gwallaga ka je kana tafsirin Qur'ani. Ina inda Allah ya ce kai man sani? Ina hadisi na manzo Allah ya tafsirin Qur'ani? Ina sahabban da suka yi tafsirin Qur'ani a watan Ramadan? Ina tabi ne da suka yi, ina tabi tabi ne da suka yi tafsirin Qur'ani a watan Ramadan? To wannan mai akidan ya fito ya ce yi challenging din wasu, ya ce musu wai kullu bid'atin dalala. Gashi nan wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. To gashi nan yau kullu ta zo kanku man sani. Wa kullu bid'atin dalala. Duk wata bid'a bata ce in ji manzon Allah. Duk wata gashi nan kuma a cikin addini kuka kirkiro. Yanzu ba ma maganan cewa a hawan mota a kaza ka ba shi ba ne, hawan jirgi ba shi ba ne. Saboda haka dole mu maka dalla dalla mu tunatar ka. Allah ya ce fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Shi yasa muke maka tunatarwa professor, a matsayinka na professor rijiyan hadisai. Wannan hadisin kam yanzu kun shafe shi ne. Ya kamata in an shafe shi, in an yi nusuhinsa sai a gaya mana cewa mu goge shi a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. In kuma kun dawo ne kun zama kuma yan bidi'a, to shikenan sai a daina zagin juna. Akramakallah, akramakallah. Masani. Man sani. Amma yanzu can? Saboda haka manzala ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseeran fa alaykum bi sunnati. Manzala ya ce duk wanda ya rayu a cikin ku to zai ga saɓani da yawa, amma fa alaykum bi sunnati, na hore ku da sunnata, na hore ku da sunnata. Saboda haka akramakallah, me hukuncin ku yanzu? Ko kuma akwai hadisin da za a kawo mana wanda za ka kirkiro tun da yanzu kai profeson hadisi ne, wanda za ka gamsar da mu cewa a makon sahabbai ya tabbata sunnan manzon Allah ka maka. Sannan kuma wannan taron da shugaban ku Balalo ya faɗa wanda za a yi na Alkur'ani a Abuja, shi ma akwai hadisin da za a kawo mana wanda ingancin sa daga nassin Qur'ani ko hadisan manzon Allah wanda Allah ya ce a Sani kai ne fa kace idan mutum ya yi sabon gida a karanta Alkur'ani mai girma kace bidi'a. Kai ne fa man sani kace idan mutum ya mutu a karanta masa Qur'ani mai girma kace bidi'a ne. Idan mutum ya yi sabon gida a zo almajirai a karanta Alkur'ani kace bidi'a ne. Wannan ma ya zama bidi'a. Amma ku zo ku ce za ku yi makon sahabbai. Karmakalla, a ji tsoron, a ji tsoron, a ji tsoron Allah. Wallahi tallahi wannan damfaran al'umma da kuke yi, wallahi tallahi sai kun gane kuskure. Alam yani zina ta sha qulubi zikrillahi wa ma nazala wala takunu kallazina utul kitaba min qala alaihim al-amr fasad qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. Allah yana mana gargaɗi, Allah yana gargaɗi. Wala takunu kallazina utul kitaba min qabl, kada ku kasance kamar waɗanda muka baiwa. Alam yani, wai har yanzu lokaci bai yi ba ku yi saranda, ku saduda, ku koma ga Allah. Har yanzu man sani lokaci bai yi ba. Alam yani lillazina amanu an tasha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al-haqq. Kada ku kasance mana kamar waɗanda muka ba su littafi kafin ku, da lokaci yayi sawo, a fatsala alaihimul amadu, tsakaninsu da annabin da yayi nisa ya yanke. Yanzu tsakaninmu da manzo Allah wajen shekarar 1450, shikenan zuciya ta kenkeshe. A fatsala amadu fa ƙasar qulubuhum, sai zuciya ta kenkeshe, ta yi tauri, ya zama ba kunya ba tsoron Allah. Wa kasirun minhum fasiquna, jewa daga cikin su fasikai ne. Haba man sani, an shi gaskiya guda ɗaya ce, ai gaskiya guda ɗaya ce. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Saboda haka ya rage naku, amma mabiyanku suna gane ku, iyalanku sun gane ku makaryata ne, mabiyanku sun gane ku makaryata ne. Wallahi ba wani sunna in banda karya.
Kawai ci da addini ne. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma.